الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى وهدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka. Kamar kullum, a kowane maraicen Laraba da Alhamis, mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala a wannan masallaci namu na Masjidu Bilal wadda ke cikin Motor Park Jalingo. A yau shine zama na 230. Har yanzu muna cikin Kitabun Nikah. Jiya mun yi karatu, wato ayoyi waɗanda suke nuna, hadisai waɗanda suke nuna abin da ya kamata mutum ya yi ga iyalansa. Har ma dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke mana nuni cewa dukkan mutum mai alheri ba a iya fahimtarsa sai in ya kasance yana alkhairi ga iyalansa. Kenan yana mana nuni, idan mutum baya alkhairi ga iyalansa, kamar dai bayi da alkhairi a wurin sauran al'umma baki ɗaya. Hadisi na ƙarshe da muka karanta yana mana nuni cewa lallai kuna da haƙƙi a wurin iyalanku, haka nan su ma suna da haƙƙi a wurarenku. A nan muka dakata. Za mu tashi inda malam yake cewa, wa yajibu alar rajuli al'adla baina nisa'ihi fi ta'ami was sakani wal kiswati wal mabiti wa huwa wa wasa'ir ma huwa maddiyin. Fa in mala ila ihdahunna duna al-ukhra shamilahu al-wa'id al-madhkur fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man kanat lahu imra'atani yamilu ma ihdahuma ala al-ukhra ja'a yawm al-qiyamati wa ahadu shiqqihi saqit, ko wa ahadu shiqqihi yatasaqat. Malam ya ce ya wajaba ga shi namiji ya yi adalci a tsakanin matansa idan har yana da mata ko yana da mata sama da ɗaya, ya yi adalci a tsakaninsu. A ina zai yi adalci a tsakaninsu? Fi ta'ami, a wurin cimaka. Abincin da wannan ta ci, to ya kamata wannan ma ta ci irin abincin, ko kuwa ƙimar abincin. Ƙimar abincin da wannan ta ci, to ƙimar abincin da wannan ya kamata ta ci kenan. Baya dacewa, ba daidai ba ne, ba adalci ba ne mutum ya sayo wani abu na daɗi ya ɓoye cikin rigarsa, Ya wuce da shi ya kai wa ɗaya matarsa, alhali ga ɗayar tana nan ita ba a bata ba. Kaddara a ce ranar kwananta ita ma da za a siyo, to da da sauƙi, amma ranar nata ba za a siyo ba, amma ranar na wance sai a siyo a ɓoye a kai mata. To hakan baya dacewa. Dukkan wadda ya wannan, idan wacce ɗin wadda ba a mata ba, ba ta yafe masa ba, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambaye shi akan abin da ya, domin ya yi rashin adalci a tsakaninsu, ya zalunce ta. Dukkansu biyu matansa ne. Kamar yadda wannan take matarsa, haka waccan take matarsa. Dukkansu biyu aurensu ya yi, dukkansu biyu zamansu suke yi, dukkansu biyu akwai haƙƙinsu a wuyansa, dukkansu biyu zai iya shiga gidan aljanna wurin kyautata musu, hakanan kuma zai iya shiga wuta wurin muzanta musu. Da haka mata biyu ko mace fiye da ɗaya, lalle kuwa alheri ne mai yawa a wurin miji, sannan kuma jarrabawa ce mai girma a wurin shi mijin. Wataƙila zai tuna ya ce, to abin da ya sa na yi haka saboda wacce ta fi kyautata mini, ai wacce in na mata magana tana ji, wacce in na hana ta abu tana hannuwa, wacce in na umurce ta tana umurnuwa, wacce in na hane ta tana hannuwa, amma wacce babu abin da za ta yi face sai musguna mini. To matuƙar akwai igiyan aurenta a hannunka, abin da kama wacce take maka biyayya shi za ka ma wacce ba ta maka biyayya ɗin. Wannan shi ne. Sannan ko ba dole ba ne ka samu Allah Maɗaukakin Sarki ya maka shimfiɗi gaba ɗaya, ya zamana ka samu komi daidai. Dole kawai sai Allah ya jarrabe ka. Dole Allah ya jarrabe ka. Yadda wannan ta kasance da kirki, sai ka ga waccar ba ta da kirki ɗin. Sai Allah Ta'ala ya sanya wacce ba ta da kirkin, sai kuma ka ji ka fi jin daɗin kwanciya da ita sama da wacce take da kirkin. Sai ka ga kana haƙuri da ita ko da ko wurin kwanciya ne kawai, shikenan magana ta ƙare. Ita kuma ta samu mai, ta samu wani ɗaukaka ta wannan ɓangare. Ko kuma wannan ya zama security a wurinta, in ba haka ba da an kaɗa ta zuwa gida watakila. To dole ka yi adalci tsakanin matanka a wurin cimaka. Hakanan wassakani, wurin zama, dole ne ka yi adalci a tsakaninsu a wurin zama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum." Ku aje matarku a inda kuka zauna iya iyawanku. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku iya iyawanku, a nan za ku aje su. Tun farko idan za a yi aure, to ya kamata a ce ni ga inda nake, amincewarta da amincewan waliyarta, shikenan magana ta ƙare, sai a zo a zauna a nan. Babu ƙarya a cikin aure, babu kuma gashi ni zan yi wani abin da ba zan iya ba, babu, ba zai yiwu ba. Domin zama ne ba na yau ba, zama ne ba wanda za a ce gobe za a rabu ba, zama ne na har abada. To kaga kenan dole ne a zauna, wato babu wani yaudara, babu kuma ƙarya a cikin lamarin. Baya dacewa a ce to inda wance take zaune wurin zamanta, wato wurin alfarmarsa ya fi na inda wance take zaune. Allahumma sai dai idan wato ƙaddara a ce larura ce ta kama, a ce watakila shi ma'aikaci ne yana gidan gado, sannan kuma a wurin aiki sai aka bashi abin nan, aka bashi gida. To sai ya zamana gidan da yake a can na inda aka bashi a quarters ya fi nan inda yake a gidan gado. To nan kuma daidaitawa zai yi da su. Sai a zauna, wace ce daga cikinku take buƙatan zama a gidan gado, Wacce ce kuma take buƙatan tafiya can kwatas? Idan ɗaya ta sarayar da haƙƙinta ta ce ba damuwa, amarya ta tafi ba damuwa, ni uwar gida ce zan zauna nan tare da yara, shikenan ba damuwa. Wannan kuma baka da laifi. Amma dai haka kawai a ce saboda wani abin nan tunanin mutum ko yadda yake so haka kawai ya ce to ga yadda zan yi ba tare da ɗayan ta sarayar da haƙƙinta ba, to sai ya zamana shi fa Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan take mata haƙƙinta da yi. Walkiswa, haka nan kuma sutura, sutura ya daidaita tsakaninsu. Ba tilas ba ne sai idan ya zama iri ɗaya kamar uniform, kamar yadda wasu ke yi. Sai a ce ana neman sutura iri ɗaya kamar uniform, sai a duba a gani da can an yi wani zani mai agwagwa ko mai agwagwa, sai a ce to ita wannan an ɗinka mata mai agwagwa, wannan ma mai agwagwa za a ɗinka mata, waccar ma mai agwagwa. Babu. Ya zamana wato koda ba mai agwagwa ba ne, amma dai ƙimar su ɗaya. Abinda wannan ta ɗaura to ya zamana ƙimar abinda wannan za ta ɗaura kenan. Sannan idan za a yi musu kyauta misali, abinda ya kamata a baima wannan to shi ya kamata a baima wannan a wurin kyauta misali. A wurin kyauta misali. Wal mabiti, haka nan kuma wurin kwanciya. Wurin kwanciyan nan ba tilas ba ne idan aka shiga ɗakin wance an kwanta da ita, in aka dawo aka shiga ɗakin wance sai an kwanta da ita irin kwanciya da aka yi da wancan, ba tilas ba ne. Abin da yake tilas ga namiji shine ya shiga ɗakin ta ya kwana, wannan shine tilas. Kwanciya da ita wato ita ce za ta janyo haka, ita za ta janyo ra'ayinsa da irin tangaji da za ta yi da irin wasu tarairaya da ma makamantansu. Wannan ya rage mata. Amma dai abin da aka ɗora mata kwana ɗaya idan ya yi a can, to yana daga cikin adalci sai ya dawo nan ya kwana ɗaya, shikenan. Sannan kuma ƙaddara a ce ya kwana ɗaya a can, sai larura ta same shi bai fita ba, yana nan kwance a gida ko yana zaune a gida bai fita ba har bayan sallan azahar, kafin nan sai ya fita. Yana barin wancan ɗaki sai ya dawo wannan ɗaki, larura sai ta same shi bayan ya kwana a ɗakin nan washe gari da sassafe sai fita ta kama shi, babu laifi, larura ce. Bai zama tilas a ce wai idan ya kwana a can sai ya wuni a can kamar yadda ya wuni a can jiya. A'a, babu, kwana ne aka ɗora masa. Ana fahimtar bayani yan uwa? Kwana aka ɗora masa. Sannan idan a ce gari ya waye misali, yana nan sai a ce to ai wance na da yara da yawa, suna yawan shige da fice. Kaddara yana ɗakinta, yara su shiga su fita, su shiga su fita. To sai ya zamana yana so ya ɗan huta, to zai iya tambaya wance ya ke haƙuri, ya kamata in koma ɗakin wance fa in je in kwanta tunda can yara ba sa shiga. Daidai ne an yaddan masa wannan da rana kenan. An fahimci bayanin yan uwa? Wannan da rana kenan. Wasa'ir ma huwa maddiyin, da kuma dukkan abin da yake wato abu ne wanda za a iya ganinsa, ko kuɗi ko wani irin kyauta ko dai wani abu haka, ko wasu ko wani cimaka ko dai wani abu dai haka. Abin da ya bai wance ya kamata wance ma ta samu. Idan ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, to akwai wannan wa'adi, wannan narko wanda zai same shi. Wannan da ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da mata biyu, Sannan sai ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu akan ɗaya, zai tashi ranar tashin alkiyama ɓangarensa ɗaya a shanye, ko kuwa ɓangarensa ɗaya yana faɗuwa. Ja'a yawmal qiyama wa shiqquhu yatasaqat, gefensa yana faɗuwa a ƙasa, yana tafiya gefensa yana faɗuwa a ƙasa, ganan yana shanye haka nan kuma yana faɗuwa a ƙasa. Karkata ne zuwa ga ɗaya shi yake kawo haka. To wannan abin da yake bayyane kenan, to ina ga kuma abin da yake ɓoye? Babu shakka ba za ka iya ba a ce ka daidaita tsakanin matanka wurin soyayya, ba zai yiwu ba. Dole za ka ji ɗaya ka fi son ta saboda wani abu da take yi, za ka ji ta fi shiga zuciyarka. Wataƙila in kana ɗakinta shikenan ba za ka kira sunan wata ba, amma idan kana ɗakin wata ta iya yiwuwa a bisa kuskure sai ka kira sunanta. Wannan kuma wani abu ne wanda yake cikin zuciya. Allah Maɗaukakin sarki kan sanya shi tsakanin mutane. Ko cikin 'ya'yanka ne za ka ji akwai wadda ka fi so a cikin 'ya'yan naka. To tunda ko lamarin haka yake, kaga babu yadda ka iya. To abin da yake cikin zuciya ba a kama ka da shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kawo kayan abinci ya raba wa iyalansa, ya raba wannan daidai wa daida, sai ya ce kowace ta ɗauka, sai ya ɗaga hannunsa sama ya ce, ya Allah, na yi abin da zan iya, ya Allah kar ka kama ni akan abin da ba zan iya ba. Menene ba zai iya ba? Ba zai iya raba musu soyayya daidai wa daida ba. Akwai wacce ya fi so a cikinsu sama da kowa, ita ce Sayyida Aisha radiyallahu anha. Kaga kenan ba zai iya rabawa ba. Tunda ko ba zai iya rabawa ba, ya roki Allah Maɗaukakin sarki kar ya kama shi akan abin da ba zai iya ba. To amma dai sauran abubuwa waɗanda suke na maddi, to dole ne a yi me? Dole ne wato a raba musu daidai wa daida. Wala junaha alaihi fil mailil qalbi, bayi da laifi a wurin karkatar zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ranar da yake gidan Sayyida Aisha radiyallahu anha, sauran sahabbai ridwanullahi alaihim a wannan rana ne ma suke kawo kyauta. Har sauran matan suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ana nuna mana rashin kyautawa a cikin mutane, ana nuna mana bambanci. Suka ce, ya ce me yake faruwa? Ya Rasulallah, ranar da kake wurin mu ba mai kawo kyauta, amma ranar da kake wurin Aisha kowa sai ya kawo kyauta. Ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u min ibadi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan falalar Allah ce wadda yake baiwa ga bayinsa, ga wadda ya so, yana bawa bayinsa wadda ya so. Dan haka nan sahabbai sun fahimta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi samun natsuwa a lokacin da yake gidan Sayyida Aisha radiyallahu anha, da haka nan suke kai kyauta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gidan Sayyida Aisha radiyallahu anha. Yace li'annahu la yamlikuhu, domin shi baya mallakan zuciyar tasa. Wannan abu ne na Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ke sanya wannan a cikin zuciyar wanda ya ga dama. Walida kala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ce walan, har abada ba za ku iya ba. Walan tastati'u, har abada, ko da ma kun yi ƙoƙari ba za ku iya ba, har abada ba za ku iya ba. An ta'dilu bainan nisa'i, akan ku yi adalci a tsakanin mata. Abin nan da ake nufi da shi shine wato adalci na zuci.
Ku yi adalci, ku raba musu soyayyar zuciya. Ba za ku iya ba, ko da ko kun yi ƙoƙari. To sai dai abin da ba a buƙata, Allah ya ce walau harastum, ko da kun so ku yi haka, duk ƙoƙarin ku, ko da kun so, ba zai yiwu ba. To sai dai wala tami ko fala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkan karkata. Kawai ka nuna a zahiri kawai ga kanan wacce ko ma menene wance, in aka kawo ɗan riganka a kai ɗakin wance, in aka dawo da takalmanka ɗakin wance, in aka dawo da wani abu ɗakin wance, ko da kana can ko da baka can, babu. Mace tana buƙata ko da ko zobe ne wanda yake hannunka, aƙalla a ce yana ɗakinta yau. Ba wai kai ɗin ba, a'a, tana buƙata in ta ɗaga idanu a ɗakinka dai, a ɗakinta dai, ta ga wani abu naka, ta ga wani abu naka a wurin. Musamman in ya zamana kana kewaye ɗakuna ne, ba wai kana da ɗakinka a gefe guda ba. Sannan tana buƙata yau idan da za ka sa wance aiki, to gobe ita ma tana buƙata a sa ta aiki, ba wai kullum a sa wancin ne kawai aiki ba. Zuciya ce ba a buƙata ta karkata gaba ɗaya. Wala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkan karkata, fatadharuha kal mu'allaqa, sai ku barta kamar wata ragaya, kamar wata wacce aka rataya. Hakan baya dacewa. Duk wanda ya haka, to lalle kuwa ya zalunce ta. Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya me, sai ya wato tambaye ka ranar tashin alkiyama. Walaqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'dilu baina nisa'ihi fima huwa madiyyin. Hakika manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana adalci a tsakanin iyalansa cikin wani abu da ya kawo musu. La yufarriqu bainahunna, baya bambanci a tsakaninsu, yadda ya bai wance haka nan zai bai wance. Wa ma zalika kanat Aisha ahabbahunna ilaihi. Duk da kasancewar haka dai, sai da Aisha radiyallahu anha ta fi wato soyuwa a gare shi cikinsu duka. Annabi ya fi son ta sama da su gaba ɗaya. Wannan a nuna maka abin da yake cikin zuci, wannan Allah Maɗaukakin sarki shine kawai ke da wannan iko, don shi ke sanya haka. Za ka ga wani ai za ka haɗu da shi haka kawai, baka taɓa ganinsa ba, kana ganin shi sai ka ji ya shiga zuciyarka. Irin haka yana faruwa, haka kawai za ka ji ya shiga zuciyarka. Wani kuma kana haɗuwa da shi, kana kallonsa, sai ka ji kana jin haushinsa haka kawai. Me ya faru? Haka kawai sai ka ji kana jin haushinsa. To haka zuciya take. Sai da Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son ta sama da sauran matansa baki ɗaya. Menene hujja akan haka? Hujja akan haka shine an Amr bin al-As, an karɓo hadisi daga sahabi Sayyiduna Amru dan Asin, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ala jayshin dhati salasil. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ga wata runduna. Ya kace zatu salasil, kamar ta iya yiwuwa runduna wacce za a iya sanya ta ta kewaye wuri haka, ta zama kamar me, kamar akwai abin nan a haɗe hakan nan suke, a sarƙafe da sauransu, kamar sarƙa, kamar a sarƙafe haka suke. Fataituhu, sai na zo masa, fakultu ayyun nasi ahabbu ilaika, ya ce cikin mutane wa ka fi so? Qala Aisha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha na fi so. Fakultu minar rijali, sai ce eh, na sani wannan daga cikin mata ne, amma daga cikin maza fa? Qala abuha, sai ce babanta. Allahu akbar, Allahu akbar. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
To ko babu komi, kowa shi ke sayawa kansa, sannan kuma ya sayawa nashi soyayya a wurin wani. Haka ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aslan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu abokinsa ne, sannan kuma masoyinsa ne. Sannan ga wannan kuma soyayya ta musamman tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matarsa Sayyida Aisha radiyallahu anha. Har inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wadda dai na fi so a duniya a cikin mutane ita ce Sayyida Aisha. Sannan kuma a cikin maza wadda ya fi so mahaifinta. Faƙultu, thumma man? Sai na ce, to sai waye kuma bayan shi? Ƙala, thumma Umar ibn al-Khattabi. Allahu akbar. Sai waye kuma? Ya ce sai Umar ɗan Khattabi, Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Bayan son da nake wa Abubakar, to in aka ce waye yake biyowa bayansa, to Umar ɗan Khattabi shi ke biyowa bayansa. Sai ce fa'adda rijalan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wasu mazaje. Sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Amma dai waɗannan su ne fitattu. To ina kenan ga waɗanda suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan sun nuna su ɗin nan makiyansa ne. Kaga kenan ko kusa maganarsu ko kusa ko ta nesa ba ta yi kama da wannan ba. Domin gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, baya magana a bisa son ransa, in huwa illa wahayun yuha, face dai wahayi ake masa. A haka nan kuma abin da zai zo gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya sani. To da tuni ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan akwai abin da za su yi a bayanka. Amma dai Allah ta'ala ya zaɓan masa su a matsayinsu na abokansa, kuma har ma yake cewa ya fi son su sama da sauran mutane. Kaga kenan idan muka auna maganar masu cewa waɗannan maƙiyan Annabi ne tare da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka masu cewa waɗannan maƙiyan Annabi ne su ne za mu ce maƙaryata ne. Ina fata ana fahimta. Domin babu shakka maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, maganarsu kuma ƙarya ne tukuru. To, sai maudu'i na gaba, kam yankihul hur, ɗa wadda ba bawa ba, mata nawa ya kamata ya aura? Daga nan ya wuce geji, bai kamata a ce ya ƙara ba. Ya ce wala yahillu tazawwuj bi akthara min arba'in, liqawlihi ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Malam ya ce baya halatta at-tazawwuju bi akthara min arba'in, mutum ya yi aure sama da mata huɗu. Sama da mata huɗu bai halatta ba kai ka yi shi. Abin da ya sa aka yaddan maka haka, ɗan uwa, zuciya tana buƙatan wasu abubuwa masu yawa. Wataƙila kana buƙatan mace mai tsawo. In ka aure ta, sai ka ga yanzu babban burinka shine ka samu wata mace baƙa amma gajera. Aka ce to akwai dama ka auro. Sai ka ce to a zuciyarka yanzu kana da wato mace mai tsawo baƙa, fara, sannan kuma kana da baƙa gajera, to kana son kuma mai jiki haka. A ra'ayinka dai ka auri wata mai jiki. To an ce maka akwai ƙofa, sai ya auro. Sai a ce to yanzu kan babban abin da ya fi so, wato ya auro wata mai shan kalangu. Sai a ce to an baka ƙofa, in ka aura sai ka ga dukkan muwasafat wadda kake nema a cikin mata an tara maka su, babu kuma wani abu wadda za ka duba a waje, sai dai in mutum ya zama gamaɗiɗi. Nan kuma sai mu ce to Allah ta'ala ya jarrabe shi, sai a ce Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa.
Amma dai cikin waɗannan sai ka tarar duk waɗanda kake, duk abin da kake nema ka samu a cikinsu. Idan kana neman wato wacce ba ta da ƙwazo a gado, za ka samu a cikinsu. In kana neman mai naci wacce take da ƙwazo a kan gado a shimfiɗa, za ka samu. In kana neman wacce in ka je mata ma oho, in baka je mata ba ma oho, za ka samu a cikinsu. In kana neman wacce wato duk ranar da ka je wurinta sannan kuma baka tara da ita ba, babu zaman lafiya, an ɓata kenan, za ka samu a cikinsu. An tara maka kowace ce, ko ta ina akwai. To kaga kenan sai ka ce alhamdulillah, sun waura ta guri, an gama magana. Allah ta'ala ya ce, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri ma ɗaba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na mata, masna, ko biyu, wasu lasa, ko uku, wa ruba'a, ko huɗu. Allah ta'ala sai fara da me? Da guda biyu, ko guda biyu, ko guda uku, ko guda huɗu. Ba kamar fassarar wasu yadda suke yi ba, ku aura biyu biyu, sai ku ƙara uku a kansu, sai ku ƙara huɗu a kansu, ya zama nawa kenan? Na tara kenan. To haka wasu suke fassarawa, ba haka lamarin yake ba. Masna, biyu, wasu lasa, ko uku, wa ruba'a, ko huɗu. To ina ɗaya kuma take? Ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuka ji tsoro ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, sai ku auri ɗaya. In kun ga ɗayan ma ba za ku mata adalci ba, ita ɗaya, ita ɗiya, sai ce au ma malakat aymanukum, ko kuma abin da daman ku ya mallaka na ku yangi. To wannan shine. Wali qawlihi sallallahu alaihi wa sallam li Ghailan bin Salama hina aslama wa tatahu ashru niswatin, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani sarki wadda ake kiransa Ghailanu ibn Salama, Ghailanu ɗan Salama, wani sarki ne na wata ƙabila haka. Ya musulunta amma yana da mata 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amsik arba'an wa farik sa'irahunna. Annabi ya ce ka riƙi huɗu daga cikinsu, ka rabu da guda shida. Huɗu an yadda maka ka zauna da su, sauran shidan ka yi haƙuri da su kawai, ka rabu da su. To ina kuma ga mutumin da ya auri mace fiye da huɗu a lokacin da yake jahiliya? A lokacin da yake jahiliya sai auri mace fiye da huɗu, ko lokacin da bai musulunta ba, bai zan musulmi ba, ya auri mata fiye da huɗu, sannan sai suka haihu masa dukkansu, yana da 'ya'ya da su, sai ya musulunta, gaba ɗayansu matan suka musulunta. To sai aka ce da shi, ka zaɓi mata huɗu daga ciki, sauran guda shida ɗin ka rabu da su. To ina kuma matsayin yara? Duka 'ya'yan shi ne. Na wata na fahimta, duka 'ya'yan shi ne. Saboda a wancan lokaci ya yi abin ne a bisa kure, ya yi abin ne a bisa rashin sani, ya yi abin ne a jahiliya. Na wata na fahimta. To don haka mata huɗu aka yadda ma mutum ya aura. Hadisi na gaba ya ce, wa an Qais ibn al-Harith, an karbo hadisi daga Qais dan Harith, kala ya ce, aslamtu wa indi samaniyatu niswa, na musulunta a lokacin ina da mata takwas. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa zakartu dhalika lahu, fa qala ikhtar minhunna arba'a. Sai na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na gaya masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka zaɓi huɗu daga cikinsu. Kenan ka rabu da me? Ka rabu da sauran. To bayan wannan, idan mutum zai yi aure, Wace mace ya kamata ya aura, sannan wace ce kuma ya kamata ya haƙura da ita, ko da ko ta yi kyawun duniyan nan, ko da ko ya je yana sha'awan ya aure ta. Malam ya ce maudu'in da ke gaba shine al-muharramatu minan nisa, matan da suka zama haramun gare ku ku aura. Qala ta'ala, Allah ya ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kar ku auri matan da mahaifanku suka aura sai dai ga abin da ya wuce, abin da aka yi shi a baya shikenan, kafin wannan haramcin ya sauka. Domin a jahiliya da can idan mutum ya rasu, to abin da mutane ke yi shine, ko yara ke yi shine, kowa zai tashi ya kwaɓe rigarsa. Idan ya kwaɓe rigarsa sai ya riƙe. Duk matar da ya ga yana so a cikin matan mahaifinsa, watakila wansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa yana son ta shi ma, to gaba ɗaya sai su kama rige-rige, kowa sai ya kama gudu. Suna gudu, duk wanda ya jefa rigarsa, rigar wadda ta fara faɗuwa kan wannan matar, shikenan sai ya gaje ta, sai su ci gaba da zama. Wannan matan tana da wasu 'ya'ya tare da mahaifinsa waɗanda suke a matsayin wa? Kannansa, sannan kuma ta haifa masa a matsayin wa? ‘Ya'yansa a lokacin jahiliya kenan. To Allah ta'ala sai ya ce kar ku yi haka.
Har yanzu akwai masu yi.
Na'am?
Har yanzu akwai masu yi.
To Allah ta'ala ya yi hani akan wannan. Domin abinda Allah ta'ala ya hana, to yinsa kuma babban kuskure ne. Innahu kana fahishatan, wannan alfasha ne, wa maktan, da sabo mai girma, wa sa'a sabilan, hakanan kuma hanya ne mummuna. Sabo ne mai girma, hanya ne mummuna. Wannan bai kamata mutane su yi ba. Wannan ɗaya kenan. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce, hurrimat alaikum ummahatukum, iyayenku mata haramun ne a gare ku ku aure su. Haramun ne a gare ku ku aure su, ko da ko ku kaɗai kuka rage mazaje a duniya, ko da ko su kaɗai suka rage a matsayin mata a duniya, to haramun ne a gare ku ku aure su. Wa banatukum, hakanan kuma ‘ya'yanku da kuka haifa haramun ne a gare ku ku aure su. Wa akhwatukum, hakanan ‘yan uwanku waɗanda kuka haɗa uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, waɗannan ‘yan uwanku ne, haramun ne a gare ku ku aure su. Wa ammatukum, ko gwaggwanninku waɗanda suke ‘yan uwan mahaifanku, haramun ne a gare ku ku aure su. Wa khalatukum, da yafandonninku waɗanda suka haɗa iyaye tare da mahaifanku mata, haramun ne a gare ku ku aure su. Wa banatul akhi, hakanan ƴaƴan ƴan uwanku haramun ne a gare ku ku aure su. Wa banatul ukhti, hakanan ƴaƴan ƴan uwanku mata haramun ne a gare ku ku aure su. Wa ummahatukum allati arda'nakum, hakanan kuma iyayenku waɗannan da suka shayar da ku a lokacin da kuke yara. Abin da yasa na ce a lokacin da kuke yara, ana nufin shayarwa sai idan galibin abincin shine, ko galibin nonon da ake tsotsa din shine abincinka. Ina fata ana fahimta. Akwai wani ya tambaye ni ko sati ba a yi ba, ya ce wani ne ya tambaye shi, amma shi ya rasa amsar da zai ba wannan. Sai na ce masa ko dai kai ne? Ya ce a wani ne ya tambaye shi. Na ce to ba damuwa, domin mun saba haka ai. Wani zai so ya tambaye ka domin ya ji hukuncin, in hukuncin na da tsanani ya san yadda zai yi, in kuma akwai sauƙi sai ya fallasa kansa.
Na ce ko dai kai ne? Ya ce a babu, ba shi ba ne. Na ce to menene? Wai wallahi wani ne suna ɗan wasa haka, wallahi sai ya tsotsi nonon matarsa haka kuma sai ya haɗiye. To yaya wannan? Yaya wannan? Sai na ce to ka gaya mishi, tunda ka ce ba kai ba ne, tunda tambaya aka wa, to kai ka gaya mishi. Ka san fura? Ya ce ya san fura. Na ce ka ce masa ya sai fura in ya ga dama ya dama da nonon ya sha, ya halatta masa. Ya ce to kuma malam ba an ce wanda ya sha nono? Na ce madalla, kai ne ko ba kai ba? Ce gaskiya kam ni ne. Na ce an zo wurin, ni na fi bukatan haka saboda ka fahimce ni, ni in fahimce ka, amma ka ce ba kai ba kan bai yi ba. To ka gani, kaga ya gaya mini da farko. Na ce masa to abin da nake so ka gane shine abincin idan shine wadda galibi ko nonon galibin shine abincinka, abin da in ka sha zai baka ƙwari, wato na ƙashin jikinka, ko ya baka ƙwarin jikinka. Abu na ɗan lokaci. Yau a ce an baka nonon kawai ka yi ta sha ba za ka ci abinci ba, wallahi gobe sai an zo an gaishe ka. Haka ne? Za a zo a gaishe ka baka da lafiya, saboda ba irin wannan ba ne ya zama abincin da zai sustaining na rayuwarka, abincin da zai sustaining na rayuwarka. Don haka matan da suka shayar da ku haramun ne a gare ku ku aure su. Wa akhwatukum min ar-rada'a, haka nan kuma da ƴan uwanku wurin shayarwa. Wata mata ta aure wani, wato abin sun zama abin kwatance wurin soyayya. Matar da ta shayar da ita matar sai ta ce to ai wance tun da ta yi aure ban je na duba ɗakinta ba, tun da ni ina ƙauye bari in kai mata ziyara. Sai ta kawo ziyara, tana kawo ziyara mijin baya nan, yana dawowa sai matar ta dube shi, sai ta ce kin ga ga mijina nan. Sai ta ce yaya kuma haka, ai dan uwanki ne, kad arda'tukuma, na shayar da shi ke ma na shayar da ke. Dan haka nan ta zama yar uwarsa wurin shayarwa. Yace kai ƙarya take yi. Sai ya tafi ya garzaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah ƙarya take yi. Annabi ya ce kaifa wa qad qil, ya za ka yi bayan an riga ya an faɗa? Ai dole kawai aure ya rabu. Duk soyayyar da suke sai dai zama kallon kallo tsakaninsu. Dan uwanta ne, ƴaƴan da suka haifa da nashi ne, ba damuwa a wuce wurin. To ana kuskure a nan wani lokaci, sai a ga ƴan uwa suna shayarwa, sai wannan ta ɗauki ƴaƴan wannan sai ta shayar da su, a lokacin da waccar kuma tana shayarwa, watakila wancan na shayar da namiji, wannan na shayar da mace, sai a ɗauka ana shayarwa. Galibin abinci ko galibin abin da wannan ɗin zai sha wannan ne. Wasu malamai sun yi tsokaci kamar haka. Wasu na cewa ko da tsotso biyar kawai ɗaya yi a wurin mace, shikenan ta zama ta shayar da shi, ya zama ɗanta wurin shayarwa, ‘ya'yanta ‘yan uwansa ne, ba zai auri ‘ya'yanta ba. Wasu malaman ma suna gani ‘ya'yan mijinta ma ba zai aure su ba, domin nonon mace daga namiji ne, haka suke ɗauka. Nonon mace daga namiji ne, domin mace in bata haihu ba fil galib babu nono a me a hantsanta. Haka ne? In bata haihu ba babu nono a hantsanta. Saboda haka shi namiji shi ke me, shi ke zunkuro nonon ko ya tunkuɗo nonon ya zo, ruwan nono ɗin ya zo. Suna gani cewa idan har wato mace ta shayar da yaro, hatta 'ya'yan mijinta ba zai aure su ba.
Wa ummahatu wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum, haka nan kuma iyayen matanku su ma haramun ne a gare ku ku aure su. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, da waɗannan 'yan riko agololinku wadda suke gidajenku, suke ƙarƙashin kulawanku, wadda matanku suka zo da su, matan nan naku waɗanda kuka rigaya kuka shiga tare da su. Kaddara yanzu an zo an ɗaura aure, ana ɗaura aure sai ka zo ka ziyarce ta, sai ka ga wata ta kawo ruwa ko abinci, sai ka tambaye ta, wannan fa wace ce? Sai ta ce ai ‘yata ce. Ai sai ta ce, a yanzu kina da ‘ya babba kamar wannan? Ta ce eh. To za ka yi cewa ki yi haƙuri, na fasa da ke kam, na fasa, kin zama mamma, wannan nake so. To kaga kenan ya kamata in ita mai hankali ce ta yadda ai koya. To amma da wuya su yadda ai, da wuya su amince. Tana da hankali sai ta amince. Su ‘ya'yan ne mujarradin an ɗaura aure, da an ɗaura aure shikenan iyayensu sun zama iyayenku. Ina fata na fahimta. Su kuma iyayen sai an shiga da su. Idan aka shiga da su shikenan ‘ya'yan sun haramta muku, sun zama ‘ya'yanku. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Idan har ba ku shiga da su ba, to babu laifi a gare ku ku aure su, ba damuwa, ku auri 'ya'yan nasu. Sai ku ce to na fasa fake yanzu, sannu mamma, kin zama mamma, yanzu yarki nake so. Wala wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da kuma matan ‘ya'yanku waɗanda kuka haifa a cikinku, haramun ne a gare ku ku aure su. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka nan haramun ne a gare ku ku auri mata biyu a gida ɗaya, wuya da ƙanwa, haramun ne a gare ku. Hakanan kuma haramun ne a gare ku, kamar yadda ya zo a hadisi, haramun ne a gare ku ku auri goggo da ƴarta ko yafendo da ƴarta. Sai dai idan an rabu da ɗaya, to ɗaya za ta iya zuwa. Ina fata na fahimta. Idan an rabu da ɗaya, ɗaya za ta iya zuwa. Misali, ya auri goggo sai bata zauna ba ko ta rasu, to in ya duba sai ya ga wannan ai ƴarta ce, wannan fa ai ƴarta ce, wan wannan da ka aura shi yake haihuwan wannan, sai ce to yana son wannan, ba damuwa, halal ne ya aura. Da fata na fahimta. Ba damuwa, halal ne ya aura. Ko kuma ya auri ya ɗin, ya duba wancan sai a ce gwaggo ce, amma kuma wannan ɗin ba ta nan ko dai sun rabu, halal ne ya aura. Ko kuma ya auri wannan sai suka rabu ko ta rasu, sai a bashi kanwar ko yatta, ba damuwa. Amma dai ya haɗa su bai yi ba. Kamar a lokacin jahiliya akwai wani sarki wadda ya auri mata 10, dukkansu uwansu ɗaya ubansu ɗaya, dukkansu uwansu ɗaya ubansu ɗaya. To irin wannan haramun ne, illa ma qad salaf, sai ga abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce a lokacin jahiliya. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance wato mai gafara ne sannan mai jin kai. Hakanan Allah ta'ala ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. Yace wal muhsanatu minan nisa'i, hakanan mata katangaggu, katangaggu daga cikin mata, wato mata waɗanda suka kasance suna mazaje. Kenan ya nuna me ba za ku aure su ba ko? Illa ma malakat aymanukum, sai dai ga abin da daman ku ya mallaka na kuyangi. To wannan katangaggiya ce, Da can tana da abin da aka kama ta a matsayin baiwa a can kafin ta kasance musulma, sai ta musulunta. To a nan wannan auren ya riga ya yi mai ya warware, ya riga ya warware. A nan za ku yi auren su ko? Kitaballahi alaikum, hukuncin Allah ne madaukakin sarki a gare ku. Uhilla lakum ma wara'a zalikum, Allah madaukakin sarki ya halatta muku bayan wannan abin da aka hane ku a kai. Ta yaya za ku yi ku samu wannan? An tabtagu bi amwalikum, sai ku aura da dukiyoyinku, ku nema da dukiyoyinku. Muhsinina, ku kasance katangaggu, ghaira musafihina, ba wai masu irin abin nan, ghaira musafihina, ba masu aikata aikin banza kamar abin nan kenan haka wannan ake nufi. Katangaggu ba wai watsatsu waɗanda suke aikin banza ba, babu, ba haka nan ba. Ana buƙata ku kasance wato ku aura da dukiyoyinku, amma mata waɗanda suka kasance katangaggu ne. Wa zakara Allah ta'ala fi hadhihi al-ayat al-muharramat minan nisa'i. A waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wato mata da aka haramta da mutum ya aura. Wa bit ta'ammuli fiha, gami da kulawa a cikin waɗannan ayoyin, najidu, za mu samu anna taharima qismani, za mu samu lallai haramci ɗin ya rabu zuwa kashi biyu. A nan za mu tashi insha Allah. Haramcin ya rabu zuwa kashi biyu. Wace mace ce har abada ba za ka aure ta ba? Wace mace ce kuma wadda wato haramcin idan wani abu ya sauka a kanta za ka yi aurenta? Wannan insha Allahu ta'ala sai mai duka ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora a inda muka dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai bayan kiran sallah. Suka zama wato bidiyon mu da ɗan uwa yake ɗauka akwai shi a YouTube, za a iya samun sa a YouTube. Sunan website ɗin mene?
Muhammad Salihu Barau.
Salihu Muhammad Barau.
Yawwa, Salihu Muhammad Barau.
Sunan website ɗin ko sunan page ɗin inda za a samu waɗannan karatuttuka, Salihu Muhammad Barau, ko kuma za a iya neman Alwajiz ko?
Yawwa, eh.
Ko a rubuta Alwajiz, za a samu waɗannan karatuttuka ɗin baki ɗaya a YouTube. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An riga ka, akramakallah. Alaikum salam wa rahmatullah. Na, ya guri bayan shi sai na.
Na tambaya malam.
To.
Na yi tafiya na je Yola.
Eh, sai ka zo da tsaraba. Kowa a masallacin ne zo ya karɓa? Na'am.
Na samu, na yi sallar azahar a can ƙasar. Sai na taso, kafin in iso Jalingo kuma la'asar ya zo ya wuce. Ban samu na yi a baya ba. To, ƙasaru zan yi da na dawo ko kuma zan cika sallah na gaba ɗaya?
Lokacin ya wuce ai ko? In ka zo biyan sa, za ka biya shi ne kasran. Abinda ake bin ka kenan.
Bacci na dawo.
Eh, amma kamata ya yi da ka yi haƙuri ka yi shi kafin ka iso ɗin. Ka fi samun lada sosai.
Ba a samu damar tsayawa ba.
A'a, sallah fa kuma ka samu damar tsayawa, ba kai ne direba ba?
A, babu.
Eh.
Fasinja.
Sai ka ce ya tsaya direban. Suna tsayawa suna fahimta. Yana da kyau mu riƙa samu, yanzu misali, akwai wani abu mai sauƙi. In har za a tashi ka auna ka ga cewa ba za ka isa inda za ka je ba a cikin lokaci, ko lokacin zai iya samun ka a hanya, sannan kuma lokacin sallan azahar ya yi, la'asar za ta iya wucewa, ko kuma za ka je kafin ka je magariba ta kawo kai, in kai sallan azahar ka yi la'asar ɗinka kawai, shikenan an gama. Ka fahimci bayani? An baka dama haka. Haka ana bin ka kasaru ko jam'i ko cikawa kai, shikenan ba damuwa. Allah ta'ala ya taimaka, duk daidai ne. Amma dai abin da ya wuce za a biya shi ne, abin nan kasran za a biya shi.
Insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, zan yi tambaya ne akan idan mutum yana da baiwa. Sai ya yi amfani da ita.
Ya tara da ita.
Tara da ita. Ta yi ciki, ta haifi ƴa mace. Ita ta zama kuyanga kenan?
Wace? Eh, 'yarka ce.
Na'am.
Idan wato baiwar wasu ne haka kai ka aura, ka yadda kenan 'ya'yan su zama me, su ma bayi. Amma in naka ne, 'ya'yanka ne.
Na'am. To idan baiwan wani ne ya aura?
'Ya'yansu ne kawai. Kana masa shuki yana girbewa.
Na'am. To sai ya kasance ta haifi ƴa mace. Ita ma zai iya tarawa da ita?
A'a, kai kan mahaifinta ne.
Na'am.
Kai kan mahaifinta ne.
Amma kuma ba 'ya'yanka ba ne.
Ba ka da ikonsu.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam.
Tun maganar da ka yi maganan aure na mata guda huɗu, malam. Ka ce a yi adalci tsakanin su. To wani, malam, mutum zai iya auren mace, zai ga an yi wahala irin gidan haya, an sha wahala sosai da matan ka haka. Sai ka zo Allah ya buɗe wadata haka ne. Ka gina gida mai kyau, ka ƙara wasu. To sai ka kamar irin wani abu za a yi, sai ka ce ku je ku samu wance. Don wani na yawan ɗaukan power sai ya ba ma.
Wato abin da ake, na fahimci irin wannan, sai a ce wance ne muka sha wahala da ita, saboda haka dole ita za ta yi sarauta a yanzu. Babu, ita Allah ya ba ta lada. Allah ya nufi za ta sha wahala. Wannan kuma Allah ya nufi za ta zo ta ji daɗin. Shikenan, a lokacin da ka zama take away, a lokacin wannan ta zo. Ka gane? Lokacin da ake kankare ta kuma a lokacin wancan ta zo. Shikenan, sai a yi haƙuri. A haka, kowa da irin nashi wato lokaci, kowa kuma da irin nashi abin nan haka, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake bashi na arzikinsa. To, ana buƙata dai a yi adalci. Kaddara kafin ka ƙara wannan, sai ka dubi wani abu, kafin a yi wannan sai ka bata. Ka ce, "Wance, eh, mun fa sha wahala, yanzu zan kawo wata, ga wannan abu ke ma ki riƙe, na baki shi kyauta." Shikenan, magana ya ƙare. Kafin a yi aure. Amma ana aure, in ka ba wannan dole za ka ba wannan. Ba kyauta ne ba? A to, ai wannan ma tana da haƙƙi a kanka. Kamar yadda kake kwanciya da wancan, haka kake kwanciya da wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.